Shi dai wannan shiri na Adolescent Girls Initiative Learning and Empowerment, wato AGILE a turanci, wani shiri ne da Bankin Duniya ya samar don koyar da mata ɗaliban firamare da sakandare musamman ilimi da ba su tallafi. Kuma shirin yana duba jihohin Najeriya ne da suke da ƙarancin karatun 'ya'ya mata da ba su wuce makarantun firamare ko sakandare ba ke dakatar da karatun, wanda Katsina na ɗaya daga cikin waɗannan jihohi shida da aka zaɓa a nan Najeriya. To sai dai kuma bayan su gwamnatocin waɗannan jihohi, makarantu da ma ɗalibai sun fara amfana da wannan shiri. Sai aka fara maganganun cewa shirin na da wata ɓoyayyar manufa da ke da shirin ɓata tarbiyya da addini na al'ummomin waɗannan yankuna da aka ƙirƙiro da shirin. Malaman addini irin su Sheikh bin Usman sun yi caccaka akan shirin, inda daga nan kuma mabiyansu da ma wasu iyayen yara suka riƙa suka shirin, wanda a nan jihar Katsina har ta kai ga masarautar Katsina, kamar yadda wasu kafofin yaɗa labarai suka ambata, ta ce ta dakatar da shirin kwata-kwata a jihar. To wannan maganar dakatarwa da ko kora, kamar yadda wasu kafofin yada labaran suka ce mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Dr. Abdulmumini Kabir Usman yayi, ya ƙara hura wata wutar kace nace akan wannan shiri. Demokuraɗiyya TV ta jiyo ra'ayin wasu magidanta dangane da yadda suke kallon shirin, duk da waɗanda suka soki shirin sun ƙi yadda a ɗauki hotunan su, illa dai sun nuna ra'ayin cewa lallai shirin na da wata ɓoyayyar manufa. Kamar Malam Abubakar Ibrahim Kofar Soro ya tabbatar da cewa akwai wasu abubuwa da ya kamata a cire waɗanda kwata-kwata ba su da alaƙa da addini ko al'adar mutanen jihar Katsina. Ya kawo cewa akwai inda aka nuna cewa yara suna da ikon akan iyayensu, kuma yara suna da 'yanci akan iyayensu, sannan mata za su iya fita ko da yaushe suka ga dama ba tare da izinin iyayensu ba. Amma a cewar Malam Abdullahi Fikira, wanda shi ma uba ne, ya ce mutane ba su fahimci shi wannan shiri ba, inda yake cewa.
Wato ita wannan Agile, kamar yadda na fahimce ta, wata ƙungiya ce wadda ta shigo wadda za ta taimaka ma 'ya'yanmu mata wajen fahimtar karan kansu da sanin yadda za su kare kansu daga abin da ya shafi harin fyaɗe ko rashin ilimi ko yawace-yawace da sauransu. Abin da nake kallon wannan ƙungiya ta Agile, kamar yadda ake faɗinta a turance, akwai wasu abubuwa daban-daban wanda nake ganin kamar mutane ba su fahimci manufofin wannan ƙungiya ba. Kuma ko da an fahimci manufofinta, to ya kamata a ce ba wai kyamatar ta zami ga baki ɗaya ba, saboda su da yawa zaka ga munan arewa abubuwa na alkhairi zai taso wanda sai mu kasa tsayawa mu fahimci abin ko mu dangana shi da addinin mu, daga ƙarshe sai mu ga mun kori abin, kuma abu ne mai muhimmanci, sai daga baya mu dawo muna ta kiraye-kiraye abin ya dawo.
Shi ma a wani jawabin da ya yi, gwamnan jihar ta Katsina a garin Doro na ƙaramar hukumar Bindawa wajen ƙaddamar da shirin raba tallafi na fiye da naira biliyan 4 ga wasu zaɓaɓɓun makarantun sakandare a jihar domin da ita wannan ƙungiya ta gabatar. Gwamnan ya ce kashi 99 na jihar Katsina musulmi ne, malamai da ke koyarwa ma musulmi ne, babu ta yadda za a yi a gurɓata kanmu da 'ya'yanmu. Ya ce shi ya sa ma a koda yaushe muke ba wa manyan mutane da malamai shawara da duk da inda za su yi magana su dinga bincike sosai don kaucewa faɗin kuskure. Malam Raɗa ya ƙara da cewa a irin wannan tunani ya sa mu arewa a kullum muke komawa baya, har 'yan kudu suke mana kallon jahilai, ba mu san abin da muke ba, ko kuma babu dalilin da za mu muhimmantar da tallace-tallace a kan 'ya'yanmu mata fiye da ilimi. Gwamnan jihar ta Katsina Malam Dikko Raɗa ya bayyana cewa babu wani aibin da shirin Agile yake da shi, dan ma akwai su ba su kalli wannan ɓangaren ba, ɓangaren alherin suka kalla. Yana cewa don haka kuma za su baiwa shirin goyon baya 100%. To ita ma masarautar ta Katsina da aka zargin ta kori ko dakatar da shirin, wani kusa a masarautar da ya nemi kada in ambaci tare da ɗaukar hoton shi ya ce dama shi mai martaba sarki bai furta haka ba, illa kawai shaci faɗi da neman haɗa husuma na 'yan jarida. Basaraken ya ƙara da cewa shi mai martaba a matsayin shi na uba ga kowa, inda aka kawo mashi koken ne na wannan shiri, ya umarci da a kafa kwamiti domin bincike yadda za a magance ita wannan matsala. Ya ƙara da cewa in banda wuce wuri naku na 'yan jarida, wanda ya ce a kafa kwamiti don bincike, ba amma kuma yi binciken ba, kawai sai a ce an yanke hukunci akan binciken. To koma dai ya ake ciki, su dai iyaye sun nuna ra'ayoyinsu ga shirin na Agile, ta kuma gwamnati ta ce alkhairin shirin take kallo kuma ta amshi shirin nan 100%, yayin da ita ma masarautar ta Katsina ta musanta zargin da ake mata kenan. Dumi-dumin da ke tasowa a jihar ta Katsina dangane da wannan shiri zai sassabto kenan kuma ya ƙare. Daga jihar Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi, Demokradiyya TV.